أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau a daidai wannan lokaci muna ɗauke muku da ainihin bayani da fassarori akan mafarki da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma dai kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like ɗin bidiyon namu idan ya fa'idantar da ku, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Ya zo a hadisi ingantacce daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wanda ya ganni a bacci da sannu zai ganni a farke. Eh, wanda ya ganni a bacci da sannu zai ganni a farke. Domin shaiɗan baya misaltuwa da ni. Sannan daga wani ruwayan kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ganni haƙiƙa ya ga gaskiya. Hakanan a ruwayan Sayyidina Anas radiyallahu anhu, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ganni a mafarki to ba zai shiga wuta ba. Sannan a wani ruwaya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ganni a mafarki to haƙiƙa ni ya gani, domin ba zai yiwu ga shaiɗan ya surantu da surana ba. A da dai sauran ruwayoyi makamanta waɗannan. Amma bayani a nan shi ne malamai sun yi saɓani akan fassarar waɗannan hadisai. A inda wasu malaman suke gani ma'anar waɗannan hadisai, idan mai mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a irin surarsa wacce ya rayu a kanta, ya irin ainihin siffansa wanda ya rayu a kanta, shi hadisan suke nufi. To wasu malaman kuma suna gani a'a, ai ma'anar hadisan suna nuni ne da duk wanda ya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kowace siffa to shi ya gani. Ba sai dole siffan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikinta ba. A'a, kowace siffa, ko da mutumin da ka sani ne ka gani amma sai aka ce maka a mafarki Manzon Allah ne, to wasu malaman suna gani eh, da gaske Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka gani. Ka gani a inda kuma wasu suke ganin a'a, ba haka ne fassaran hadisan ba. Amma daga cikin malamai masu ra'ayoyi, to ra'ayi da fassara na ainihin Alƙali Iyad akan waɗannan hadisai, shi Alƙali Iyad ya ce lallai idan ka ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki shi ka gani. Sai dai kuma idan ainihin ka gansa ne da haƙiƙanin siffarsa, to wannan mafarki baya buƙatar wata fassara. Da tsantsar rahama ce ta Allah kawai ka gani. Amma idan ka gansa a wani siffa wacce ba tasa ba, wacce ba irin wanda ya rayu a kai ba, to mafarkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka gani, amma mafarkin yana buƙatuwa zuwa a yi maka tawilin shi ko fassara. Yawwa. Wanda wannan ra'ayi ta shi Alƙali Iyad ta saɓa ma ra'ayin Imamun Nawawi, wanda shi Imamun Nawawi yana gani idan mutum ya yi mafarki ya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kowane siffa ya gansa, to shi ɗin ya gani. Ba a wani buƙatuwa zuwa wannan dan siffansa ne, ba a buƙatuwa zuwa fassara, ko kuwa wannan saboda ba siffansa ba ne ana buƙatuwa zuwa fassara. To akwai kuma ra'ayoyin malamai da dama kamar shi mai ainihin fassarar mafarki Ibn Sirina, shi kuma yana ganin a'a, idan ka ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a siffarsa to haƙiƙa shi ka gani. Idan kuma ba a siffansa ka gansa ba, to shi yana ganin ma gaba ɗaya ba Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka gani ba. Kuma yana da ainihin hujjoji da hadisai wanda ya dogara da su akan haka. A nan za mu dakata muku a wannan kashi na ainihin fassarar mafarkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu ci gaba insha Allahu da bayani da kuma tawiloli akan fassarar mafarki na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda malamai suka yi.
Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku like, ku share ɗin bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى.